Ga taƙaitattun labaran tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Gwamnatin tarayya ta sanar da ƙarin kuɗaɗen alawus ɗin NYSC daga Naira 33,000 zuwa Naira 77,000 duk wata. Shugaban Hukumar Yi wa Ƙasa Hidima ta Ƙasa (NYSC), Birgediya Janar Yusha'u Dogara Ahmad ne ya tabbatar wa mambobinta shirin da suke aikin yi wa ƙasa hidima na shekara ɗaya cewa za su fara karɓar Naira 70,000 daga watan Fabrairu, a daidai lokacin da aka sake duba mafi ƙarancin albashi da hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatin tarayya ta sanar da ƙarin kuɗaɗen alawus ɗin daga Naira 33,000 zuwa Naira 77,000 duk wata, amma da dama sun nuna damuwarsu kan aiwatar da hakan. A shekarar bara ne wani jami'in shirin ya danganta jinkirin aiwatar da biyan kuɗin da rashin kuɗi. Amma yayin da yake bayani ga mambobinta rukunin 2024 Batch C Stream a jihar Katsina, Ahmed ya tabbatar da cewa an shigar da ƙarin kuɗin a kasafin kuɗin 2025. Ya ƙara da cewa za a fara aiwatar da shi da zarar an zartar da kasafin kuɗin. Jam'iyyar APC a jihar Osun ta kori tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ministan cikin gida Rauf Aregbesola bisa zargin cin amanar jam'iyyar. Wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da shugabannin jam'iyyar na ƙaramar hukumar Ilesa ta Gabas suka gabatar. Sun nemi a ɗauki matakin a kan Aregbesola saboda zargin kafa ƙungiyoyin da ke raba kan jam'iyyar da yin haɗin gwiwa da jam'iyyun adawa da raunana APC a Osun. A cikin wata wasiƙa da kwamitin zartarwa na APC na Osun ya aike wa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, sun bayyana cewa Aregbesola ya kafa wata ƙungiya ba tare da amincewar jam'iyyar ba, sannan ya yi furuci na bambanci ga shugabannin jam'iyyar, ciki har da Shugaba Bola Tinubu da tsohon gwamna Bisi Akande da kuma tsohon gwamna Gboyega Oyetola. Kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ya rubuta wa Aregbesola wasiƙa, inda suka ba shi sa'o'i 48 ya mayar da martani kan zarge-zargen da ake masa. Sai dai Aregbesola bai yi wani jawabi ba kan hakan, wanda ya sa jam'iyyar ta ɗauki matakin korarsa. Wannan rikici ya ƙara nuna yadda rikicin cikin gida ke ƙara tsamari a jam'iyyar APC a jihar Osun, musamman dangane da bambance-bambancen da ke tsakanin Aregbesola da wasu shugabannin jam'iyyar a matakin jiha da na ƙasa. A wani labarin kuma, Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta sake jaddada cewa za ta fara aiwatar da dokar tilasta yin inshorar motoci daga ranar 1 ga watan Fabrairun 2025. Daga ranar 1 ga watan Fabrairun 2025, bisa umarnin Babban Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya IGP Kayode Adeolu Egbetokun. Wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin inganta tsaro a kan tituna da tabbatar da cewa duk masu motoci suna da inshora da ta dace don kare kansu da sauran masu amfani da tituna. Rundunar ta gargaɗi masu motoci da direbobi kan ƙin bin wannan doka, inda ta bayyana cewa duk wanda ba shi da inshora zai fuskanci hukunci daidai da dokokin da suka dace, wanda zai iya haɗa da tara da horo ko duka biyun. Sufeto Janar na 'Yan Sanda ya umarci kwamishinonin 'yan sanda na jihohi da su tabbatar da aiwatar da wannan doka, inda jami'an 'yan sanda su riƙa binciken inshorar motoci tare da aiwatar da hukunci ga masu karya doka. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da tsaro a kan tituna da kare rayukan al'umma ta hanyar aiwatar da dokokin zirga-zirga. Daga ɓangaren wasanni kuwa, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka (CAF) ta sanar da raba jadawalin gasar cin kofin Afirka da za a gudanar a bana a ƙasar Morocco, inda tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya ta fito a rukuni na C da ya haɗa da ƙasashen Tunisia da Uganda da kuma ƙasar Tanzania. A bikin da ta gudanar a Mohammed V Nation Theatre a birnin Rabat ranar Litinin. Bikin ya ƙunshi tawaga 12 da aka raba su rukuni. Bikin ya ƙunshi tawaga 12 da aka raba su rukuni shida ɗauke da hurhuɗu kowanne. Tun a cikin rukunin da akwai wasannin da za su yi zafi kuma na hamayya da suka haɗa da fafatawa tsakanin Morocco da Mali da Najeriya da Tunisia. Waɗannan wasanni suna da tarihi sosai a gasar cin kofin nahiyar Afirka, Kuma ana ganin suna ɗaya daga cikin manyan wasannin da za a zuba wa ido domin ganin yadda za ta kasance, musamman a wasannin cikin rukuni. Sauran manyan wasannin da za su ɗauki hankalin masu kallo sun haɗa da karawa tsakanin Senegal da Jamhuriyar Congo, da na Algeria da Burkina Faso, da na Cote d'Ivoire da Kamaru. Sannan kamar yadda aka tsara gasar, za a fara da buɗe labulen wasar gasar ta Afirka a wannan shekarar ta 2025 da wasa tsakanin mai masaukin baƙi Morocco da Comoros a birnin Rabat. Har ila yau, za a fara gasar cin kofin Afirka daga ranar 21 ga watan Disambar 2025 zuwa ranar 18 ga watan Janairun 2026, kamar yadda hukumar da ke kula da wasannin nahiyar Afirka ta CAF ta tsara. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu ku amadin sashin labarai da laburan yau da kullum na Global Hausa, Fatima Mukhtar na Ɗanbatta da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.